Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu idan mun ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gurin siyasa kwamin da Allah kai, ina muku fatan alheri, gaisuwa mai yawa da fatan alheri. Inda ya kama da kuke lafiya, kama da muke lafiya, kuna lafiya, to alhamdulillah. Na ga kuna son labarin sutuwa Sani Sunna Siddo. Lalle Sani Sunna Siddo, kamar yadda kaccan nan lokacin da Kunce sun kai juyin mulki, kuma in ba da shi ba, ba yadda za a yi majorin juyin mulki. Shi na jagoranci juyin mulki. In ba da shi ba bai yiwuwa, ba yadda za a yi majorin juyin mulki. Yanzu shi ne na hada hannun daman Kunce. Lokacin nan ina Côte d'Ivoire a 74. Sai Kunce ya tafi Côte d'Ivoire. Da Kunce ya tafi Cote d'Ivoire, an ka tarbe shi, 'yan Nijar suka tarbai. Bayan haka nan sai Sani Suna Siddo ya tafi. Sani Suna Siddo ya tafi, an kai masa tarban da ya hina Jori, ya hina Kunce. Sai Bankanu ne, ba wanga ne ba, nan ne kuka ɗan wannan. Ba shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ne ba. Bankanu ne, bokan Kunce, wanda ka buga masa aro, wanda ka ce mai wannan zai ɓata mulkinka, wannan zai ɓata mulkinka. Shi ne ya ce mai Sani Suna Sidani sunan kana da kai shugaban ƙasa ne, amma shi ne a shugaban ƙasa. Kaga tarban da an kai mai Cote d'Ivoire. Shi ko Kunce bai son abin da ya taɓa ikon shi, ya ce ya za a yi a halakar da shi. Ba wai kama shi ne an kai haka ba. Lokacin da an kai wani taro ƙasar Kampala na gwamnatocin Afirka, duka an ka tafi, Kunce ya tafi, lokacin nan Gawan ne shugaban ƙasar Najeriya. A ranar Murtala ya yi ma Gawan juyin mulki, ya ce da can can gashi dawo. Su ko nan sun ka ce Sani Suna su Bankanu suka ce Sani Suna Sudan ya shirya juyin mulki, Kunce shi dawo. Kunce ya dawo, an ka ɗaukai an ka kai shi can wannan fursuna ta ƙasa Agadas. An ka zo hina nan, bature ne ka diba lahiyar shi. In ya kwana ka zo ya diba lahiyar shi. Lan nan sai sun ka ɗauko shi, su Bayu Baidu da Kimbakwalo, sojojin su ne na hannun daman Kunce, sun ka ɗauko shi, sun ka ɗaura shi ga mota, sun ka ja shi. In labarin Sani Suna Siddo kuke so. Sun ka ja shi da mota sai da ya suke wuta kan ba ta so ne. Da ya mutu sun ka ɗauki inda sun ka kai shi, Allahu alamu. Sun ka zaka sun ka ce mu wani likita ɗan Nijar shi musu takarda Sani Suna Sidda ya mutu, ya ce a'a. Ya ce ni ba ni ka diba lahiyar Sani Suna Sidda, ga ƙazan takardar mutuwar shi. Sun ka ce ko ka yi takarda ko ga kai takardar ya mutu. Wannan lokaci kuma ba wanda isa shi nuna ma Kimbakwalo da Bayu Baidu. Wannan sojoji ne, su ne na hannun dama Kunce. Shi kenan shi likita ya shun shi. Da Conférence Nationale ya zaka ga Banka na tsaye, ana Conférence Nationale, ga su Bayi Baidu ba su mutu ba lokacin nan, da Kimbakwalo duk akwai su, ga su. Likita ya ce ga wada an kai an ka kashe Sani Suna Sudan. An ka ce mai shi takarda, ce ba shi ka diba lahiyar Sani Suna Sunda, kaka za shi takardar mutuwar shi. Sun ka ce mai in ma shi takarda, in ga shi takarda sun ya riga ya mutu. To an ka ce mai me yasa lokacin nan baka faɗa ba? Ya ce a'a. Kuma kun sani wannan lokaci babu wanda isa shi ce ga wanda an kai an haka Sani Suna Sidda bale ni likita. Kaga wanda an kai an ka kashe Sani Suna Siddo sun ka halakar da shi. Kuma wancan yaƙi da an kai na Najeriya ba a nace ce ta ƙi shiguwa ba. Enugu ce. Enugu ta ƙi shiguwa, duk sun dasa nakiya cikin daji, wannan daji babu inda za a bi. Ba kuma Sani Suna Sidda ɗaya na ba, da Musa Bayero da Sani Suna Sidda su sun kai jagorancin wannan yaƙi. Sun ka zo su suka ba da wannan fulan, sun ka ce a sai shanu. Gwamnatin Najeriya ta sai shanu, an ka sai shanu, an ka sa shanu gaba.
Soji na bin su, nakiya na tashi, nakiya na tashi, shanu na mutuwa, har an ka shiga cikin garin Enugu. Haka an kai, an ka ci Enugu, ita ce ta ƙi ciwuwa, ita ce ta maya daga baya. Wannan mai baku labarin nan mutunan Wandale ne, kuma an haihe ni Wandale, arrondissement Bouza, an haihe ni 1954, yau ina da shekara 66, insha Allahu, amma nan nake ƙasar Gabon. To kun ji su wannan. Shi kuma akwai problème ɗinsu da Musa Bayero. Shi ko Musa Bayero matsalar su, akwai wata magana da Kunce ce 'yan Nijar Hausawa ai baƙi ne, cin rani ya kawo su Nijar ya hasala. Kakin wannan da za su juyin mulkin Kunce, su duka gaba ɗaya sun ka tafi da Sani Sunna Sudan da Musa Bayero da wanda Kuncen duka sun ka tafi inda wani malami can ƙasar Misira ana da ce da shi Abdul Fattah, wani mai bugun mai hisabi. Ya zo buga musu hisabi, ya ce za su yi nasara, amma ga shugaban ƙasa. Dama tun da ce gaya musu, ya ce musu in an yi nasara dama shugaban ƙasa Kunce ne. Shi kuma wannan lokaci Musa Bayero yana ganin shi na, ya ce mai ba za ka yi ba. Ka ji ku shi kuma problem ɗin shi da Musa Bayero. Da yi wannan magana lokacin nan ta cewa 'yan Hausawa ai cin rani ya kawo su Nijar, ba 'yan ƙasa ne ba. To ce sai juyin mulki. Shi sai ya koma Misira inda wannan malami Abdul Fattah. Ya zo ya ce mai gaskiya shi juyin mulki za shi. Ya ce mai a'a. Ya ce na gaya maka baka shugabancin ƙasa, amma duk komi za ka jagoranci, ce shugabancin ƙasa bai yiwuwa gare ka. Ya ce mai ya komo kai. Rai ne ya ɓaci kuma ya koma. Ya ce kai yanzu gaskiya kurum ya ba shi sa'a juyin mulki za shi. Sun ka zo da shi Musa Bayero da ɗan Mudur Zakara da wani ba'are, su uku ne sun kai juyin mulki kuma sun ka ci nasara, sun kama Kunce, sun ka kama Kunce ga hannu. Ɗan Mudur Zakara ce su kashe shi, wannan ya mi sunan shi, Ɗan Mudur Zakara ce su kashe shi, ko Musa Bayero ya ce a'a, su bari, sun akwai tambayoyin da za su yi mai. Sun ka ba ba'are riƙon shi, tariya ya tsare shi. Su kama gidan radiyo, su kama aéroport, sai ya sake, yi mai, ya faɗi abin da zai bashi koya an kai shi ya sake shi. Suka ji Nijeriya, Nijeriya, abu ya ɓaci. Ya komo, amma shi Sani sun, Musa Bayero shi ya kashe wannan ba'are da ya zaka an saki Kunce, yayi an kai ta wuta. An kai ta wuta. Ba abin da ka san su da Musan Bayero da ɗan Mudur Zakara komi ban su, bai sun tun ƙarfe 5 aka wuta, sai ƙarfe 9 Musa Bayero ya da baya da ba faɗa cikin kwata, ƙafa ce ta kare, sa'an ya shiga hannu Musa Bayero. Sa'annan shi ma, shi rame na ma an kai, an ka sa acid, an ka zuba cikin rami, an ka turbuɗe shi. Haka aka yi ma Musa Bayero. In kuna son labarin wannan waɗanga duk abu da an kai lokacin nan, ni ina namiji na, na ƙarfi na ya kai, ina saurayi, an kai wa'annan abubuwa. In kuna so ku jiya ku yara nan, ina ganin sai dai in ce wa'annan masu wannan duk abubuwa, ayyukan da Allah ya sa yanzu kuke ci gaba, ku Allah ba sa kuna da hazaƙa, kuna da kishi. Ina muku fatan alheri, komin mu na Allah kai, ni ma mutunan Wandala ne, kuna na ga al'amarin nukun nan, Allah shi ƙara ci mu samu ya ci gaba, kwamin nan namu. Dan saboda Allah kuna da kishi, mu Allah ya tanye mu, mu duka Allah ya tanye ku. Yara ne mu kam mun kama girma, ni nake muku maganan nan yau shekara ta 66 nake. Tunan Wandala nake, nan Wandala Marmaro ake ce mu wajen mu, duk wanda dai abba Allah kai zai san wannan. Kuma ni wannan lokaci duk wani ba Allah kai wanda an ka ce yanzu ya kai shekara 70 zuwa 66 ɗin nan, ban in dai akwai shi ya sani wannan lokaci. Insha Allahu ina muku fatan alheri. Allah ya tanya ku, Allah ya tanya ku, Allah ya ƙoƙarin da kuke yin nan, ku ci gaba da yi, kuma a sa 'ya'ya makaranta da Allah. Ni na wanda ya yo wani vocal nan lokacin ne ya ce muku, Dab da zaɓen nan nace ku tashi tsaye, mu mun san halin wa'annan mutane. Mun sani, mu mun ka sha wuyarsu. Namiji ne ƙato gashi kamar ka sai zaka ce ke ina zaki, ya ce ma mace kai, kai kuma namiji ce maka kai. Kuma ƙara da ƙaro lokacin nan, wannan lokaci da nika faɗa muku, sai su Abuja cikin dajin Zabarma sai su ce Hausawa bayansu ne, haka suka gaya muna. To yanzu in rana ta hito, tahin hannu bai ruhe ta. Lokaci ya kai, dama an ce komi ya baka tsoro, wata ran sai ya baka tausayi, komi ya baka tausayi, wata rana kuma sai ya baka tsoro. Insha Allah lokaci ya kai, amma a sa ‘ya'ya makaranta, a sa ‘ya'ya makaranta, ai ta kici kuma ku zan tsintsiya matsauri ɗaya don Allah. Ne muku fatan alheri.